Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya, wanda shiri ne da muke tattaunawa da manyan mutane a arewacin Najeriya domin mu ji gwagwarmayar rayuwarsu, tarihin rayuwarsu, yadda suka gudanar da rayuwa da kuma nasarori da suka samu, ƙalubale da suka fuskanta, domin dai ya zama izina ga 'yan baya. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan mako mun samu zarafin tattaunawa ne da Dr. Hassan Gimba, mamallakin jaridar Neptune Prime, haka zalika tsohon wato edita a jaridar Leadership. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon tarihi da kuma gwagwarmayar rayuwarsa.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda ambata tun da farko, a daidai wani lokaci mun samu zarafin tattaunawa da Dr. Hassan Gimba. Dakta, barkanka da wani lokaci.
Barka dai.
Masha Allah, ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji wane ne Dr. Hassan. Mun sani gogaggen ɗan jarida ne wanda aka daɗe ana fama a cikin harkar jarida. Wane ne Hassan Gimba? Muna so mu ji tarihi.
To, da ka buɗe sai na ji sunan shi wannan program ɗin naka wai Mazan Jiya. Mazan jiya kuma ni a iya sani na wayanda yanzu sun kwanta sun yi luɓus. Da amma da sun yi abu. To ni har yanzu ina nan. So in ma mazan jiya ne, to har yanzu mazan yau ne, don muna ta fama. Kamar yadda ka faɗi, sunana Hassan Gimba, kuma an haife ni a Kaduna, amma ni mutumin Yobe ne. Kuma na yi primary school a wata makaranta da ake kira Shehu Garba a Maiduguri. Sannan na je Government College Maiduguri, na zo ABU Zaria. Ban yi wasu ayyuka ba sai aikin jarida. Ba mamaki abun da ya sa na yi aikin jarida, na tashi ni mai son karatu ne. Na buɗe ido da karatu. Iyayenmu da yake ma'aikatan gwamnati ne, shi mahaifinmu kullum ya dawo gida yakan dawo da jaridu na ƙasa da na waje da magazines. Tun ina aji 3 a primary school na fara karanta jaridu. Sannan yayunmu suna da irin su novels nan, na fara karanta a lokacin. Kuma ba na manta lokacin da yake babu television. Wani lokaci rediyo ne dama ma ko da yaushe ake saurare shi yake entertaining mutane. So wani lokaci da ita mahaifiyarmu da yayuna da ƙanena sai a taru a gabana, in ba wuta kunna fitilan ƙwai, in da wuta kunna wuta, ina karanta mana irin su Magana Jari Ce, Ruwan Bagaja, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi. To har lokacin da na kawo aji 7, na je in na samu kuɗi naira 1, sai in hau keke in je gun mai sai da jarida, sai in sayi jaridun da ke kan teburinsa. Lokacin kowane jarida sile ne, kobo 10, sai in sayi 10 gaba ɗaya. In na zo na fara karanta daga rubutun sama, sai na je bangon ƙarshe rubutun ƙasa. Lokacin ana rubuta edita da adireshin su a ƙasa can baya ƙarshe. Komai sai na karanta, har su obituary. So sai daga baya na fara tantance jaridu. Wasu ashe na caca ne, wasu na kaza. So daga baya yanzu na je na san jaridan da zan saya. To shi ya sa har da na gama secondary school, lokacin idan aka yi jaraba ne kafin ka zo jami'a na Ahmadu Bello, sai sunanmu ya fita a jarida cewa mun ci. Da na zo na samu mahaifinmu lokacin, ya ce, "Na san za ka gani don kai mai karanta jarida ne." Sai kwanan da nake magana da wani abokina, mun tashi tare. Akwai wani abokina Professor Bindawa, yana ABU Zaria. Zai je wani aiki a Yobe, yake neman haɗa shi da wani. Yana haɗa shi da wani Dr. Yusuf Ilyasu Haston. Mun yi yarinta tare. Shi ne yake gaya min hiran da suka yi tsakaninsu. Shi Professor Bindawa na ce mishi ni na sa shi rubutu, ne encouraging ɗin shi. Yake ce mishi, shi kuma Hassan yake ce mishi, "To ai Malam Hassan daman shi rubutun zai yi." Don mun tashi muna taya ko takardan tsire ko ƙosai gani a hanya, sai ya tsaya ɗauka karanta, sai abun ya faɗo min kuma haka ne.
Abokai mun fita muna ta na ga takarda ko a bola ne, in dai abun karatu ne, sai na je na kakkaɓe na karanta. To nake ga wannan abubuwan suka sa ni na fara sha'awan rubuce-rubuce, don kuma tun muna nan makaranta a Zaria din na fara rubuce-rubuce, na sawa notice board idan malami ya abu ba daidai ba misali. To ta kai ga na zuwa 1990 straight ma sai na fara jaridan kaina. Ana kiranta The Pointer, yanzu yana nan dai ana buga ta, Pointer Express, ta fita daga hannuna. So na dawo ne aiki da wasu gidajen jaridu. Hajiya Bilkisu Yusuf, Allah ji rai, ta yi min dalili na fara ita Pointer din lokaci na Zaria. So daga baya da na koma gida Potiskum, sai na buɗe Informant, amma sai ya zama ita ne jarida na farko mai guda biyu, because Informant sai na buɗe daga baya, sai na buɗe kuma na Hausanta, Mafaɗi, sai a sata a cikin Informant, haka ake sayarwa.
A tsakiya kenan.
Eh, so muna kiranta jarida biyu a madadin ɗaya. Two newspapers in one, ga Turanci ga Hausan ka siya. So anan muka aka fara bilingual. So daga baya dai tafiya ta yi tafiya, yana zaman kaina yana rubuce-rubuce na, marigayi Sam Isaiah, mamallakin jaridar Leadership, ya neme ni yi mishi aiki. Ina ga na yi wata 2, 3 ina rubuce-rubuce, cover na Leadership ma ka ga na yi rubutu, sai ka ga an sa ta sukutu. So sai ya ce ma zama editor. Muna nan na koma kuma managing editor content. So ni nake kirkiro abubuwan da sauran jaridun za su dinga bugawa kowane sati. So daga baya dai kuma sai na zo na fara na kai na Neptune. Yau mun samu shekara 7 kenan. To a taƙaice kaji kenan yadda abun yake.
A mu fara kallon abubuwa da ka faɗa a baya, abin da ya shafi rayuwar ku lokacin da aka fara karatu. Daman na ji kai magana cewa daman mahaifinku ma'aikaci ne da sauransu misali. Kamar a wani lokaci akwai ɗan matsaloli da ake samu a arewa, ana fuskantar matsaloli na rashin sa mutane a karatu. Kai dama misali dama can kamar ba ku da wannan matsala kenan a wurin?
A'a, ba mu da shi, domin shi mahaifin namu ya yi karatu. To yawanci wayanda suka yi karatu sukan so yayansu masu yi karatu. Ita mahaifiyarmu ma ta taba nata karatu. So ba mu samu matsalar mu dai mu yi karatu ba. Mun tashi a gidan da suka yi karatu ne.
A yayin yanayin koyarwa yake a wannan lokaci, musamman ma karatun firamare da secondary school?
Gaskiyar magana, lokacin masu koyarwa suna yi bilhaki da gaskiya, kuma duk abun da yaro zai yi karatu, gwamnati a lokacin tana yi shi. Duk da mu makarantar da muka yi a yanzu za a kira ta kamar duk na gwamnati ne, amma kuma kamar ta special ne, because lokacin akwai special primary school a Arewa Capital School. So da aka yi jihohi, aka yi North East, so wayanda ma'aikatan gwamnati da suka koma North East daga Kaduna sai suke neman makaranta irin Capital School don 'ya'yansu. Shine aka buɗe Shehu Garbai. Taswira ko zance kenan aka ɗauka na Capital School. Kamar yadda da aka zo kuma bayan North East aka raba, aka samu Bauchi, Gongola da Borno, wanda suka koma Bauchi sai suka buɗe Sa'ad Zungur, duk kamar Shehu Garbai take. So kamar mu a lokacin zaka ga akan ba mu abinci, akan ba mu madara, akan ba mu tsire, uniform ma makaranta ke ba mu. But duk dai generally makarantu a lokacin abu ɗaya ne, ana koyarwa da gaske. Sannan kuma a ajinku za ka ga ɗan masinja, ɗan talaka, za ka ga ɗan shugaban ƙasa. Alal misali, ni ajin da na yi, 'yar gwamna na lokacin Musa Usman, ajin mu ɗaya da ita. Kuma akwai wanda uban shi direba ne. Kuma ba ma sanin bambanci, kuma ba ma bin su irin wannan 'yar gwamna ne mu zo muna durƙusa, kamar yadda yanzu in akwai ɗan gwamna haka naka ga gaba har malami da prince da headmaster an tashi break ne yawa duk su bi shi a baya. To lokacin ba wannan. Kuma in an yi laifi kowa za a hukunta shi daidai yadda ya kamata a hukunta shi. To haka har muka taho secondary school, shi ma na gwamnatin ne, amma secondary school kaga ana ba mu pocket money. Wannan duk secondary school ne na gwamnati. Za a baka ko sile 2 da sisi tsakiyan wata, a ce gashi pocket money. In an samu hutu za a baka transport money. Idan kuma uniform za a auna ku a ɗinka muku.
Exercise book za a raba muku, in ya kare ka zo ka masan ku yi signing, ka je store a baka sabon exercise book a yaga. Ba za ka sai kujera ba, yanda za ka ga yaro wani zai ɗauka ma ya je makaranta, an tashi ya daɗe shi.
Sosai.
Ba za ka sai kujera ko desk ba, textbook za a baka. Kuma irin su barguna, abincinmu za ka ga har da su lemu da su nama ana bayarwa. Har wani lokaci su madara ɗin nan, Bournvita, su ne za ka ga ana ba mutane. So ba mu da irin wannan matsala kamar na yanzu.
Ya yanayin kuma koyarwar?
Koyarwan shine za ka ga yanzu za ka ga bambanci. Duk wanda ya karatu a lokacinmu, misali primary school, in ma ya tsaya primary school din fa zai iya wucewa, in yi magana za a ce ya yi karatu, balle ya yi secondary school. Amma yanzu za ka ga wani ya gama university man kace ya rubuta maka leta, paragraph ɗin farko bai zai iya ba. Ana koyarwan da gaske, kuma a lokacin malamai ma akan kawo daga waje. Babban abu shine kowane malami ana ba shi hakkinsa, kuma ba za ka ga malami abun tausayi ba, ko yana kuɗi ko yana roƙon ɗalibi. To kuma ba mamaki a lokacin shi kuɗin ma na da nashi daraja ne. So kaɗan ɗin da za ka samu yana da albarka. Shine.
Menene kake gani hanyoyin da ya kamata bi wajen gyara musamman ma abin da ya shafi ilimi a arewacin Najeriya yadda ya taɓarɓare?
Babban gyara wajen ilimi tukuna shine zamanto ba bambanci tsakanin kowane irin makaranta. Matukan za a samu bambanci, to ilimi ya dinga taɓarɓarewa kenan. Yanzu za ka ga wani makaranta private sun yawa, kuma za ka ga wani kwamishina ne na kula da ilimi, ko kuma yana kula da makarantun primary ko secondary, da sai zai tuka ɗan shi ya kai shi private, ya dawo kuma ya kula da makarantun gwamnati, zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
To matukan ba a san yadda za a daidaita ba, ko kuma gwamnati ɗin su yi nasu da zai fi inganci akan private, to makaranta dinga ba. Yanzu ka je Turai akwai private ɗin ma, akwai na gwamnati, amma ka je na gwamnati, public school, wani abun alfahari ne. So gina shi za a yi. Kuma duk masu kula da ilimin nan fa shi suka yi, amma yanzu abun bai dame su ba. Mutum ya tashi ya yi primary school a ƙauye, ya yi secondary school a ƙauye, ya je ya yi jami'a, yanzu ya zama babban mutum, amma kuma yana cuku-cuku ya kai ɗan shi ya karatu a Ingila. Shi a Ingila ya karatu ya zama wannan abin da ya zama? Ba Ingila ba ne, ba Ingila ba. To amma sai ya zamanto kuma duk tunaninsu shine idan ba a can kai ba, kai ba komai ba ne. Lokacin da muka gama secondary school, in ka ga mutum ya fita ƙasar waje karatu, to ya faɗi WASC.
Gaba ɗaya.
Wallahi. Mu ya fi alfahari a ce ka je ka jami'a Najeriya. A lokacin da muka gama, mu da muka samu jami'a a Najeriya da su wanda suka fita waje, in muka haɗu ko ba mu gaya juna ba, sun san mun fi su. Domin na farko su ba su ci, ba su da credit na WASC da university a Najeriya zai ɗauke su.
Dole sai dai su fito waje.
Sai dai su fita waje. So mun gan su mun san bai ci ba ne. In ya gamu kuma ya san mu mun ci ne. So rabewa yake yi. Kuma a lokacin da muka gama scholarship board za a je, ga sunan barjan, akwai wanda mun gama da su ba su ci ba suka je. Sai ya je, sai a sa mishi garuruwa. Akwai Bulgaria nan, akwai Romania nan, akwai Italy nan. Zai je ka, akwai Poland. Zai karanta abu kaza. To wanne ne sai zai ɗauka? Ba kowa fa. Sai a ce to Bulgaria ko okay Bulgaria za ka karanta abu kaza. Ka je ka dawo satin sama. In ka dawo sai a ɗau kuɗi a baka, a ce ga irin kayan da ake sawa a can. Don ga irin wedan su, je ka sayo kaya. An ɗau hotonka, ka dawo lokaci kaza, ga passport. To rana kaza ka tafi. Sai a ɗauke ka. Mu mun ƙi mu je don mun ci. So mu muna ga mu yi karatu a Najeriya din shine mun isa. Su ba su isa ba za su samu makarantan ba. Sai suka gudu ƙasar waje. Amma yanzu in Chadi ne, wallahi ɗan talaka bai zai samu zuwa ba.
Ba zai samu ba sosai.
Sai ɗan babban mutum. To a lokacin ba haka ba ne. Amma to kaga kuma yanzu wani abu da iliminmu na Najeriya. Yanzu za ka ga yara misali ajinsu ɗaya sun gama secondary school. Wannan sai ya samu credit 8 ko 9. Wannan sai ya samu 3. Da aka zo JAMB Sai wannan JAMB ɗin shi sai samu 250, wannan sai samu 110. Mai 250 sai ya zo shi yana so ya medicine, gashi yana da credit takwas ko tara, JAMB ɗin shi 250, sai a ce cut off mark da aka yi medicine 270 ne, ba za a ɗauke ka ba. Shi mai credit uku ko biyu ko ma ba shi da ko ɗaya, JAMB ɗin shi 110, sai ta yi Sudan, uban shi na da kuɗi ko yana da hanya da gwamnati ko no, sai karanta medicine, sai dawo shi dokta ne. Shi kuma wannan an ce je karanta ko nursing ko wani radiology, sai zo yana aiki a ƙarƙashinsa. Shi wannan ya je ya zama dokta da ya je Sudan. To matukan wannan abun na nan, ilimin namu shirme zai dinga zama, makarantun ma za su zama ba su da daraja, ba su da armashi. So dole mu san me muke so, sannan dole mu san cewa makarantunmu na da daraja, mu darajanta su, kuma mu sa darajanta mana shi.
Kai mai yawan rubuce-rubuce ne, misali ka sha yin rubutu makamancin irin wannan domin a gyara abin da ya shafa harkar ilimi?
Ko sati 2 da ya wuce akan wannan na rubutu, na ce Nigeria, English Premier League and Contradictions, kan cewa abubuwan da ke faruwa na sai a ƙarshe na misali English Premier League, na ce su tura suna cewa in ka je league ɗinsu na Ingila ya fi na kowane a duniya, amma kullum aka yi wasa sai an yi kuka da referees ɗinsu. Referees ɗinsu ba su iya ba. Referees ɗinsu duk da su VAR su me, kullum sai an yi kuka, kuma garjagar ana nuna rashin adalci, amma kuma league ɗin da babu gaskiya ciki wai suka ci kowanne a duniya.
Na.
To haka mu a Najeriya sai ka ga mutum ya yi abin da ya kamata ya abu kaza, ba za a yi ba. So a ciki na kawo wannan misalin shi irin karatun mu din, wannan exactly misalin da na yi maka na kawo shi.
A kwanakin baya a Najeriya an samu matsala kamar da tsohon minista da ya tafi da kuma minista ne yanzu akan abin da ya shafi adadin shekarun da ya kamata a bar mutum ya tafi jami'a.
Shi ma na kawo shi.
Misali kai menene ra'ayinka game da haka?
Na ce wai suka ce in baka kai 16 ba za ka je university ba, amma university suna karɓan ka in ka kai da su JAMB din, in kai 18 za ka tafi university, suka ce 16, JAMB suke tura. To su biyu kaɗai ma tukunna ma contradiction. Amma ni a tunanina, in ka je ƙasar wajen da muke kwaikwayo, za ka ga wani yaro mai shekara 9 yana da PhD.
Shekara 9.
9. Sun ga ƙoƙarin ka, za ka ga mutum yaro yana da shekara 5, irin maths da yake solving ɗan university ma baya, za su kai shi university. Ba sa duba wannan shekarun. Za ka ga yaro kwaikwai hakan nan bai yi 11 ba yana koyar da yan jami'a. Akwai su suna da wani bala'in ƙwaƙwalwa. Kuma mu ne muka sa abu ya zamanto, misali in ka zo neman aiki sai a ce ka kawo kwalinka, ka yi karatu, certificate. Sai ka ga wani a gefe ya fi ka iyawa amma ba shi da certificate, ba za a ɗauke shi ba, sai a ɗauke ka. Yanzu za ka ga mutane da dama sun karanta mechanical engineer ko automobile engineering, amma zai kai motan shi gun makaniki. Amma in ya je neman aiki, makaniki na ba za a ɗauke shi ba, bai karatu boy. Ka gane?
Na.
To irin wayannan contradictions din a yanayin ilmin duk yana nan barja.
Akwai magana da kai ɗazu akan jarida da ka fara yi, The Frontier kenan da kake magana, Frontier Express misali. Lokacin akwai ɗan ƙalubale da ka fuskanta lokacin da ka fara ko kuma baka fuskanci wata matsala ba?
Ah, it's normal. Kowane irin kasuwanci yana buƙatar jari. So in babu jari kasuwanci bai zai miƙe ba. Yanzu kamar lokacin da na fara ina ɗan shekaru 20 da wani abu.
A lokacin.
Eh, da na kama magana Hajiya Bilkisu Yusuf, Allah ya ji rai, na ce ta taimaka min. Ta bani note in je in samu wanda zai ban kuɗi. Lokacin na zo kamfanin buga jarida na marigayi General Yar'Adua ne, Nation House.
Na.
Suna buga jarida. Su irin injin da suke da shi lokacin, kamar jaridan kan shafi 24 ne. In aka sa komai su place su mai sai dai kawai ka je ka ɗau jarida can gaba ɗaya su fito. Ba irin wanda za a buga nan a juya a buga a buga can a zuwa har haɗa ba, a'a, haka nan kawai jarida ne zai dinga fita. So lokacin sun bani 3,000 da ko 300 ne shine za zama na wajen 1990 ko 91 za a fara buga min jarida ba 3,000.
A wace shekara kenan lokacin?
So sai na samu Hajiya Bilkisu sai ta bani no zuwa gun wani a Kano wai Adahama da kuma Bashir Tofa. Ta ce suna taimakawa, za su iya ba da jari. Na je na samu Adahama, bai zo ba. Na je na samu Bashir Tofa, shi ma lokacin na ƙoƙarin buɗe wata jarida wai The Dawn. So na same shi a ofis, ya ce in same shi a gida. Gandun Albasa gidansu. So na je gidan, baya nan. A ce zai yana nan sati kaza, in je in dawo. A kaza washe gari in je in dawo. Haka ne. Kuma yana Zaria, zan tashi in je Kano. Na yi uku ko huɗu, sai wani ƙanin shi na tambaya aka ce ya rasu. Alhaji Abba. Muka haɗu da shi a gida, ya ce kai kana zuwa kana Zaria. Ya ce wallahi kaji kaji jarida nake son fara, aka turo ni gun shi kuma ya ce in same shi a gida. Ba sai ce min nawa ne? Ya ce 3,300. 3,300 ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Ce okay. Ya ce ko in dawo washe gari ne? Ko ya ban kwanaki da na dawo. Wane waje ne za su buga maka? Sunan kamfani kaza. Ya ce to, sai ɗauko check. Sai rubuta sunan kamfani, sai ya buga 3,300. Na ɗauko ina murna. Na zo ni sai na ba su.
Tun daga nan.
Kamfani. Eh, na muka haɗa jaridunmu. A lokacin jarida ba kamar yanzu ba. Yanzu ka ga jarida, do muna cikin yi su kwamfuta yanzu, yanzu aka zauna kwamfuta a tsara shi. Kawai sai a yi ma print. To a lokacin ba haka ba ne. Yanzu a lokacin kaga wannan za a yi typing ne da typewriter. So sai a je a yanke, sai a sa. Sai a manna. Akwai paper haka kamar cardboard. Bayan abin da za a yi printing ɗin kamar gam ne. So aka yi typing wannan headline, sai a ce ana so font kaza, girman shi haka, yanzu misali kamar wannan. Sai a yanka, sai a manna. Sai labari, reporter ya rubuta wannan, sai a yanki labari, sai a sa. To wani lokaci kaga wannan labarin ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan. To lokaci sai ka gashi ana so ya ƙare haka, sai a ga ya rage haka. Sai a kira reporter, a ce kana da overmatter. So sai ka je ka sai ka rarrage wasu, ka rarrage wasu, sai a sake typing, sai daidai. Idan kuma aka yi bai daidai ba, ya ɗaga sama, sai a kira ka ce kana da undermatter. Sai ka je ka ƙara wasu words. Sai ya zo in aka yanka ya daidai, sai a ce to.
Shikenan.
Ka haka duk za a yi. So kowane waje an yayyanka wannan font ga girman shi, size ɗin shi, kaga wannan ya fi wannan. Wannan so a page na wannan shine lead, babban labarin page ɗin nan kenan. So hoto kuma za a ce ga size ɗin hoto da ake so. Sai ku ɗauki negative, sai a shiga laboratory, sai a blowing ɗin shi daidai size ɗin, sai a zo a yanka, sai a manna. So sai a fito da shi a cardboard. Sai a je sai a yi negative ɗinsa. In aka yi negative, sai a je a buga shi a kan wani abu wai plate. To sannan sai a je a print. Amma yanzu muna na Apple Macintosh ya zo, kawai a computer sai a shirya komai. A yi, a rage font, a ƙara, a yi kaza, a yi kaza. Kawai sai paper. Yanzu an yi jarida sauƙi. To a wannan shine aka samu cut and paste. So aka yi typing, sai a yi cutting, sai a zo a yi paste. To kaga bambanci kenan.
Idan muka kalli abin da ya shafi Neptune Prime fa, ya aka yi aka fara ta, sannan menene ma ma'anarta yake nufi?
To Neptune Prime na fara ta jarida ne haka. Alif 2011. Bayan na yi Informant 2007, sai na shiga siyasa.
2007 kenan.
Eh, har na yi takarar senator. Sannan na zo na zama campaign coordinator na Tijjani Tumsa yana neman gwamna a Yobe lokacin AC ta fito, ita ne yanzu APC.
APC suna.
So sai aikin jarida Informant da nake sai ɗan tsaya. So da na dawo 2011, sai na yi registering ɗin Neptune. To amma Neptune sai na ɗauka N ɗin Neptune haka tukuna sukutun wata duniya ne. Yadda kake da Jupiter, kake da Saturn, ka gane? So Neptune ma wata duniya ne. Kuma abun na yanar gizo ne. To amma wannan lokacin jarida ne. So Neptune sai na ɗauka N ɗin sai zama kamar news, E kuma kamar entertainment, P kamar people da politics.
T kuma tradition, sai U kuma and unity of the Northeast. So focus mu Northeast ne muke so mu. To amma da shike ita wannan na yanar gizo ne, kuma duk duniya na karanta, duk da za ka samu Northeast, dole ka sa kuma labarin ko'ina. Kamar yadda na karanta na haka ma, ko da Northeast za ka sayar, ba za ka san wanda zai fita da ita Lagos ba. So shi ma ka sa labaran ko'ina. To kaga yadda Neptune ta taso kenan.
Akwai so da dama wasu matsaloli da ake fuskanta, misali kamar matasa waɗanda suka karanta aikin jarida ko waɗanda suke cikin aikin jarida suna so su zama irin ka, misali mutum ya ga shi ma ya kafa gidan jaridarsa ko na makamancin irin wannan. Akwai wasu shawarwari za ka ba mutane irin wannan?
Eh to, kamar yadda na gaya maka, muna maganan ƙalubale. Da ya ban kuɗi muka zo muka buga jarida na farko. To sai kuma tunani na biyu kuma ya za a buga ta. Because ita jarida in ka buga ta, babu yadda za ka sayar duka, dole sai an samu unsold. To in ma ka sayar duka, ba za ka mai da kuɗin da ka buga shi ba. Abin da yake riƙe jarida talla ne. Yanzu misali jarida haka da za su sayar ma ₦300, in aka yi ƙididdigan buga shi zai kai 500. So idan ka buga 1000, that means ka kashe ₦500,000. To idan ka sayar da dubun nan, kana da ₦300,000 ne. Kuma 300,000 ba za ka samu ba, domin a cikin ₦300 wanda za ka bashi misali zai ce ₦100 na shi ne. Shi kuma da zai ba vendor da zai dinga yawo da shi a gari, zai ba vendor akan maybe ₦40. So 200 ne zai zo maka. So ko da ka sai duka, kana da 200,000. To yanzu kana neman 300,000 ka cika ka sake buga 1000, ina za ka samu?
Dole sai da talla.
Sai da talla. So talla shine jarida. In ba talla ba za ka taba ka yi jarida. Ko gidan TV ku, in ba talla za a naɗe. Da me za a biya ka albashi? Da me za a biya kuɗin wuta? Na'urori da me za a saya? Kuɗin ruwa da me za a biya? In haya ake, da me za a biya kuɗin haya? So duk masu gidan jarida ko TV naku, kullum abin da ke fasa musu kai kenan: ya zan ba su albashinsu? Ya za mu sayi na'urar nan? Ya za mu yi kaza? Ya za mu yi kaza? Za su je waje kaza, ya za a ba su transfer daga jihuna ne? To kai kana da ƙarfi, in daga jihunka ne wata ran dole ka naɗe.
Sosai.
Yanzu Kalu, Orji Kalu, ba ƙaramin kuɗi ba ne, ya ba jarida, ya haƙura don sai dai daga jihunsa in ba jarida, in babu talla. So duk kuɗinka, akwai manyan masu kuɗi a ƙasar nan da suka fara jarida sun ɗauka kan wani lasa ne, amma rashin talla ya sa dole su haƙura duk kuɗinsu.
A wani irin dabara kai ka ci gaba da riƙewa?
So kamar namu kuma Neptune, ba wani dabara a ciki. Kawai shawara ne da zan ba kowa: ko menene za ka yi, kawai ka sa kai kai, because in ka ce za ka ja sai ka samu kuɗin ka yi, ba za ka yi ba. But in ka soma a cikin yi, kuɗin sai ya zo. Amma dole ne still ya zamanto kana ta tunanin yaya za a yi, ta wani hanya za ka bi ka samu kuɗi. Mu especially yanzu kamar namu na yanan gizo ba talla, so dole ya zamanto kana da hanyoyin da za ka samu kuɗi don ta ci gaba. Kuma ma talla za ka samu, kamar ita jarida ita ma kusan haka ne. Masu ba da talla tukuna sun fi son su ga jarida, don har yanzu su ganin su su riƙe a hannu shine talla. Amma a yanan gizo suna ga ai ya bi iska, amma wannan yana gani.
Iska.
To amma ko a shi jarida, yadda suke samun talla shine idan jarida ta kafu, kuna zaune ma za a ci a kai wa su wane jarida a talla don tana yaɗuwa.
Talla.
Amma kafin ku kafun fa, dole sai kun samu kuɗi. Ina za ku samu kuɗin kafuwa? To nan ne kuma zai zo kai ɗin wa ka sani, kamar yadda ko su ko a ba su talla don sun kafu, don an san tallan zai je a ganta inda ake so a gani, ko kuma shi wanda zai zo neman talla ɗin an san shi, so ko don shi za a bayar. To yanda muke ciki kenan. Yanzu muna ƙoƙari, alhamdulillah, Neptune Prime ta fara sanuwa, ta sanu. Za a wasu an ka talla ko ba su bayar ba, ba za su gan sun bayar ba su yi asara ba.
So za mu kai lokacin da muna zaune ma za su kawo mana. So yanzu muna amfani da masaniya ne, wa ka sani da zai baka ka ɗan tallafa. To so Allah ya rufa mana asiri, akwai kamar shi gwamnan jihar mu Mai Mala Buni, amini ne a wurina. Kuma duk abubuwan da muke yi yana so ya ga mun ci gaba a ciki. So yakan ba mu talla. Yanzu kaga can ai sun ko su za su gani ba, kaga ai magazine muke yi. To kaga na farko shi ya yi mana dalilin kuɗi muka buga. So balance da rage kaga muke yin su magazine. To a ciki muke yin wasu abubuwa. Su hayan ofis, su menene, duk sai su yi mana a Neptune. So kusan za mu ce Yobe ne suke tallafawa ita Neptune din, za a ba da talla, za a yi kaza. Kuma wannan ɗin yana bayarwa ba don babu wanda suka fi mu ba ne. A'a, sai dai don shi daman yana so ya ga duk abun da ɗan jihansa ya yi ta ci gaba.
Ta ci gaba sosai.
Don yana da wani ma policy da yake kira Yobe First. So ko kwangila zai bayar sai a ce a nemo 'yan Yobe a basu. Idan babu ɗan Yobe da zai yi ko zai iya, to sai a nemo wani daga waje. So idan aikin jarida ne kuma akwai Malam Hassan kuma shi ma zai iya, to me yasa ba za a bashi ba?
Gaskiya ne.
To kaga ta inda muke samu muke ta ci gaba kenan.
Akwai so da dama lokacin da kamar misali abin da ya shafi yanar gizo kamar social media da ta zo, an ɗan samu barazana na cewa watakila kamar jarida, rediyo da sauransu za su yi ƙasa ko kuma za a daina kallon su a matsayin da ba za a ba su talla. Da social media ta zo ta yi ƙarfi misali, ba ku ɗan fuskanci matsala na samun talla ba?
A ka san ƙoƙarinka shine ka yi ta ƙoƙari ka zama daidai da zamaninka. Social media suna talla, to kai ma ka shiga social media. Me social media? Facebook? To kai ma jaridan ka sata a Facebook.
Shi ne.
WhatsApp, to kai ma jaridan ka sata a ciki. So sai ka tafi da zamanin naka. So suna nasu, kana naka, amma mutane su da kansu sukan zo su tantance. Akwai bambancin jarida da ɗan jarida kuma ɗan social media. Shi ɗan social media ba shi da iyaka, bai san ma menene aikin jarida ba. Zai iya yago komai ya faɗi, zai yago komai ya lafta, bai san dokoki ba. Amma kai ɗan jarida kana da iyaka. Ka san akwai yanda ya kamata ka yi abubuwanka. Ka san akwai abun da in kai ka keta alfarman wani ba za ka ba. So mutane sun san cewa alaƙa da jaridan ainihi da kuma ɗan jaridan ainihi ya fi da ɗan social media wanda yana da data wayansa kawai yana ganin kansa shi ma ɗan jarida ne.
Ka taɓa fitowa takara kamar yadda ka faɗa ɗazu a bayaninka na takarar sanata misali. Me ya ja hankalinka ka fito kuma me ya faru ba a kai ga gaci ba?
Eh to, ka san abun nan, a wani lokaci za ka ga mutane ma za su iya samun ka su ce
wane fito takara.
Ka fito. Because wannan wajen ga abun da wanda yake wajen ya kamata ya yi. Kuma muna ga za ka iya. Ba wai don kai wane ne ka fito kai ba, don muna gani za ka iya ka fito ka yi. To ina ga wannan shi ya sa na fito. Ba kai ga gaci ba, na farko akwai maganan da kuɗi tukunna. A shi siyasa yanzu sai da kuɗi. Na biyu kuma akwai maganan shi siyasanmu, jam'iyyar da za ka yi a ciki ma, su wane ne naka? Idan ba naka ba ne, ko kuma ɗan takaranka ya fi ka ƙarfi, because yanzu abun komai kuɗi ne. So in ya zaga kansu sai ka ga an ce ka haƙura, ko kuma ma sanda za a je a yi meeting ma ba za ka zo a yi meeting ba.
Ka kai ga samun takara ko kuma tun kafin zaɓen fidda gwani ka sha?
A tun kafin zaɓen fidda gwani. Ni da Zainab ne, Zainab Boni Haruna. To ka ga matar gwamna ne a lokacin. So daga baya don issue ɗin su Atiku sun shiga ciki. To kuma su Atiku uban ɗakin mijinta ne. Kuma jam'iyyar nasu ne a lokacin. So suka kira wanda yake takarar gwamna, Tijjani Tumsa, da yake ni kuma suna gani ni nashi ne, aka buɗa mishi wuta. So dole aka ban haƙuri aka ce ka barta.
Kana da alaƙa kamar yadda ka faɗa da mai girma gwamnan jihar Yobe, me ka sani a game da halinsa Mai Mala Buni?
Eh to, shi Mai Mala Buni na farko mutum ne kamar kowa, amma kuma yana da halin da ba kowa yake da shi ba. Don yana da dattako. Tun yana yaron sa haka ya tashi. Kuma ba za ka taɓa ka ji wane ne abokin faɗansa ba. Yana da kawaici da kunya. Amma kuma ni ban taɓa ganin mutum mai tausayi da son taimakawa mutum irinsa ba, wanda kuma baya gajiya. Wallahi tallahi wani lokaci na kan yi tunanin ce ni ne a matsayin sabon da yake zan iya. Wallahi tallahi, wallahi. Wato mutum ne wanda in hakkinka ne zai baka. Kuma ko ka zage shi ko ƙarara kai ka nuna kai kana gaba da shi, kai makiyinsa ne. To in hakkinka ya biyo ta gaban shi zai kubuce maka, zai tare ta ya tura maka. Shi irin yadda yake kenan. Kuma yana da son ci gaban jiha din sosai. Sosai, yana so abubuwa sosai da nan da shekaru 100 ma za a ce shi ya yi kuma don haɓaka jiha din. Haka kuma yana da son ya ga cewa matasa sun amfana sosai, sun ginu. Don gidajen da ya gina a Yobe ma na tuna yana gaya min ya ce yanzu ka ga irin gidajen da aka yi, aka ba wa youths matasa, wani ya samu zai aure ma ya shiga ciki, zai yi kaza. So yana da wannan tunani sosai. Kuma yana da tunanin kawo ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin wajaje. Yanzu alal misali, a trailer park da yake so ya Yobe. In aka yi mutum 5,000 a lalace za su samu abinci a wajen. Banda wasu kuma da kawai ko garau-garau za su dafa su zo da shi su kawo. Ko abun talla, wato zai haɓaka arzikin wajen ne ba kaɗan ba. Da kuma kasuwanni, da ba kasuwanni a Yobe, ko Damaturu ka fita ka je ba kasuwa ai. So zai an na gina kasuwanni da mutane za su shiga su samu kasuwa kuma su biya revenue, jiha ita ma ta Banda ilimi da ya sa a gaba, ya gina makarantu model schools, makarantun zamani na a zo a gani.
Sosai, ta samu wani abu.
So alhamdulillah, Yobe ta yi dace.
Marigayi shi ma tsohon gwamnan jihar Yobe, Bukar Abba Ibrahim, mun ga yadda kai ta rubutu bayan ya yi wafati, ya rasu misali. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da shi ne, sannan me ka sani a game da halin shi?
Eh, Bukar Abba mutum ne shi ma mai tausayi, kuma mai son jama'a. Ba shi da shi ma irin gaba na fitar hankalin nan. Kuma ka san shi ya yi gwamna a lokacin da aka ƙirƙiro Yobe, lokacin da kusan babu komai. To shi ne ya ƙoƙarin ya sa abubuwan da Yobe za ta zama jiha. Damaturu ɗin, capital ɗin jiha ɗin, ta zamanto za ta yi zaunuwa wa ma'aikatan gwamnati. So a lokacin ya gina gidaje irin su Ali Marami 250, su Waziri Ibrahim, a duk kusurwa huɗu na Damaturu ya gina gidaje don ma'aikata su samu. Da za ka ga ma'aikaci daga Potiskum kullum zai zo ya koma. Wasu daga Gashuwa ba gidaje. Kuma wannan wasu daga Maiduguri. To ya sa ma wasu an rasa rayukan wasu da dama, akwai wanda suka yi ta accident a kan hanya. To amma da aka yi gidaje kowa sai samu ya zauna gari kuma sai ya bunƙasa. Because wasu mutane za su zo su zauna a gari, gari zai bunƙasa. In sun samu albashi za su shiga kasuwan gari. Wasu su marasa mata za su ga matan garin su saya, su aura.
Sosai.
To so ko su saya ma, tun da yanzu aure ya zama saya. Kuɗin da za a lafta man za ka yi aure ai saya ne.
Sosai, sosai.
To irin wayannan duk ya yi wa jiha.
Yanzu mu tsammaci cewa nan gaba kenan za ka ɗan iya fitowa takara tun da wancan lokacin ba a samu ba?
Eh, a yanzu kam ya wuce, because komai da lokacinsa. Yanzu a shekaruna sai dai ko mu yi ƙoƙari mu ɗaga 'ya'yanmu kuma su tashi. Yanzu ai kusan yanzu sai dai mutum ya fara kuma tunanin komawa shiga Allah yi.
Menene burinka ga jaridar nan taka?
Burina da wannan jaridan shine ko bayan raina ya zamanto tana nan, ba ta mutu ba.
Kuma an ɗora ta a hanyar da
An ɗora ta kan hanya. So shine duk ƙoƙarin da muke so.
Akwai matasan 'yan jarida da suke kallon ka yanzu haka, waɗanne irin shawarwari za ka ba su?
To, na farko dai su riƙi gaskiya. Na biyu kuma su zamanto masu yi Don ci gaban aiki din, ba don wani. In ka sa kuɗi a gabanka ba za ka yi kuɗin ba ko sunanka zai ɓaci. Amma kai nagari, akwai lokacin da kuɗin zai zo maka. Sannan kuma su ci gaba da bunƙasa ilminsu, su dinga karance-karance. Duk inda za su je course training su je su yi don su ƙara ilimi na fannin jarida.
Kana yawan rubuce-rubuce akan abin da ya shafi matsalolin da Najeriya take fuskanta, musamman ma a wannan halin da ake ciki. A ganinka menene ya haifar da waɗannan matsaloli da Najeriya take fuskanta a halin yanzu?
Kaga na farko dai akwai rashin kunya. Yanzu misali alkali za a kawo shari'a gabansa, ga gaskiya yana gani, amma sai wani ya bashi kuɗi sai ya zo ya yanke hukuncin ƙarya. To ba shi da kunya. Don mai kunya zai tunanin a ya ‘ya'yana za su gani, ya matana za su gani, ya mutane za su gani. So inda kunya ba zai ci hanci ba. Ma'aikacin gwamnati, kwangila zai zo ta gabansa ko wani abu, ya yi wani ƙarya ya handama ya zo ya gina mansion. In yana da kunya zai ce yanzu mutum ya gani an sa albashi na bai zai gina wannan ba, in ce musu me? To ka gan da kunya bai zai ci wannan ba. Wani kuma zai ga to yanzu na karɓi wannan sai asiri ta tonu fa, aka kama ni aka nuna ni a TV, ai da kunya to na ki karɓa. To babba abun kunya ne. Amma mutane suna ga kan matsalar Najeriya cin hanci da rashawa ne. A'a, rasar kunya ne ka cin hanci da rashawa da sanin kimanka. Akwai lokacin da Sardauna lokaci yana so ya giggina mutane, sai yana ba da kwangila mutane, sai ya ba wa su Alin Kotoko nake ji daga wajen su Borno da suka yi zuwa wajen uku sun ji daɗin kwangila, sai suka naɗo mishi a envelope suka zo da shi. Abin nan Lawal Kaita ko Isa Kaita shine minista na education ɗinsa, amma aikin ya fito ta education ne.
Isa Kaita.
Sai suka zo su yi godiya, sannan kuma su ba da tukuici.
Su ɗan bashi.
To kaga ai ba shi ya tambaya ba ko me laifin shi?
Eh, ba laifi.
Mutum ka ba shi aiki ya ji daɗi ya ce maka ga wannan kai ma ka taɓa. So da suka zo suka shiga, to lokacin ba kamar da ba. Yanzu ba za ka yi ganin babban mutum ba ma. Za ka shiga ne ku gaisa, akwai amana. Suka gaisa, ai kwangila da aka bayar kai alhamdulillah gaskiya mun ji daɗin shi. Alhamdulillah mun gode, mun gode. To duk cikinsu ba wanda zai ce mishi gashi. So da suka tashi za su tafi sai suka ajiye envelope ɗin. Ya ɗin shiga sai suka tafi. Sun zo su shiga mota sai gashi ya biyo su.
Kun yi mantuwa.
Ja, kun yi mantuwa? Ka sha dama naka ne. An ba mu kwangila mun ji daɗi mun amfana. Sai muka ce gashi kai ma a taɓa. Wani abu za a saya yara. Ya ce a'a wannan naku ne. Sardauna ya ba ku don ku ƙaru. Mu in muna son kuɗin to sai mu bar gwamnati mu ajiye aiki mu je mu nemi kwangila. Amma yanzu mutum ya ce na tambaya ne ban tambaya ba. Suka ka suka ce in ci, in sa data, in sa yara minti. To me laifi na ciki? Kuma ba shi da laifi. Amma kaga da kunya da kuma karanci da sanin ni wane ne. Adamu Waziri misali ya taɓa ban labari. Akwai wani ba zan kama sunan shi ba, ya yi director a nan Abuja. Wata ma'aikata na science ya yi kuɗi. Amma duk irin sata ne na ma'aikatan gwamnati. So akwai lokaci da wasu ɓarayi suka shiga gida Adamu Waziri. Suka abun nan, so sai ya zo gaisuwa. Adamu yake gaya mai ya ce ya zo dai da babban riga aka hannun shi ta ciki. A waje suka zazzauna suka gaggaisa da hakan nan yana riƙe da shi. Sai ce mishi ango ina son ganka. Sai ce to sai suka shiga falo. Sai buɗe sai ya tafi ya je kama keke envelope da kuɗi a ciki. Ya ce gashi ai maka sata abin da ya faru gashi. Adamu Waziri ya dube shi ya ce kai ka isa ka bani kuɗi. In an yi min sata na gaya ma ina neman kuɗi ne. Ya ce don gidana ka zo shi yasa ba zan ci mutuncinka ba. Kar ka ƙara ɗauki ka tafi. So inda kunya da sanin kai waye da sanin ya kamata ban son ji kunya. To duk cin hanci. Yanzu ana akwai minista lokacin Buhari, Buhari da ake cewa mai gaskiya.
Na'am.
Ta gajan ta gajan fa. Ya yi minista shekara 8.
Yanzu kamfanin da yake da shi, kamfanoni na biliyoyi, ɗan shi ɗan shekara 29 yanzu shine ogansu. Biliyoyi na kamfanoni, biliyoyi. Yanzu an kama shi ana kai shi kotu. Ranar shi da 'yarsa ma kotu yake ce mata, ke da kike da Allah, ka ji shi dai. Ɓarawo ya yi sata yana cewa 'yar shi ita da take da Allah tana kuka, kuma duk sun yi sata. Ita ma tura mata sun yi sata. To mai kunya zai tunani wannan rana. Yau a nuno ni a TV an kama ni da sata ana kai ni kotu, ba zan yi ba. Don na san ko ni waye ina da kima. So kunya ne da sanin ya kamata da sanin kima shine muka rasa. Mutanen da suna da shi, na yanzu babu shi.
Ya kake hangen wannan gwamnati da ake ciki yanzu?
Muna hangenta kamar da kowa ke hangenta.
A halin da ake ciki misali
Muna ta hangenta.
A halin da ake ciki misali, kana ganin cewa kafin zuwa shekaru 2 nan da za a kammala za a ɗan fita daga matsalar da ake ciki?
A to, muna dai hangenta. An nan da shekaru 2 ya rage kowa kuma yi wa kanshi hukunci ko? In za ka yi zaɓe don musulmi ne ka yi jihadi, sai ka je ka yi. In kuma za ka yi zaɓe kana gani kai gara ka samu wanda za su iya, sai ka je ka yi. Wannan ya rage wa ɗan ƙasa ko? Nan da shekara 2 kowa sai ya kanshi ƙiyamun laili. Ta fidda mu daga ƙangin da muka samu kanmu a ciki ko ta ƙara jefa mu ne? A lokacin sai karatun ta nutsu. Jihadi muke yi, musulun musulun mu yi jihadi mu domin shi ne zai kai mu aljanna, sai je ya yi. In kuma ya ce a'a, wannan abu ba addini ba ne, mu nemi wanda zai fidda mu idan ita ba ta fidda mu ba kenan, sai je shi ya nema. Wannan kuma ya rage nasu.
Amma me za ka ba shawara ga 'yan Najeriya?
Mu ci gaba da hangen har Allah kai mu 2027.
An yi tsofin shugabannin ƙasa a Najeriya, a cikinsu wane ne ya fi daidai da ganin cewa ya taimaki Najeriya a ra'ayinka?
A'a, ka san babu yadda za mutum ya yi shugaba da koyaya bai wani abu da za a ce a zuwa gani. Sai dai ko ɓannan shi ya fi yawa kawai. So duk a cikinsu kowa ya yi nashi, kowa ya ba da nashi gudunmawa, kowa kuma za ka yabe shi a kan hanyar da ka kama. Kowa kuma za ka ce amma da bai haka ba. So shi ne.
Amma waye gwaninka a cikinsu?
Allah ya ji ƙan ran wayanda suka mutu.
Idan ka kalli al'ummar musamman ma na arewacin Najeriya, waɗanne irin shawarwari za ka ba al'umma?
To, kawai dai mu san me muke ciki kawai, mu san me muke so. Sannan kuma mu san cewa tsiranmu yana hannunmu. Idan muka ci gaba da bin zuciya ko kuma yarda wasu su yaudare mu, kanmu muke cuta. Mu duba sauran takwarorinmu, duk suna ta ci gaba. Suna zaɓen wanda za su sa su su ci gaba. So mu ma mu san wa za mu zaɓa don mu ci gaba. In ba haka ba yanzu mu ne koma baya komai. Kuma ba ma tausayin kanmu. Mu kamar ma jin daɗi muke a yaudare mu. Muna so ma zuwa yaudare mu. Ƙarara ga shi ƙarya ne ka sani. Za ka ce wa mutum wannan fa ba haka ba ne, ƙarya ne, zai ce a'a.
Ɗazu da kake magana ka ɗan taɓo abin da ya shafi tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Yobe, Adamu Maina Waziri. Kwanakin baya yake bayyana cewa ya janye ko kuma ba shi da niyyar sake fitowa takara a jihar Yobe na takarar gwamna. Misali, kana ganin cewa kamar wannan hukunci a matsayin sa na mutumin ka, misali, kana ganin ya yi daidai?
Well, na farko dai ba wanda ya san gobe sai Allah. Don na tuna lokacin da Buhari ma fito yake kuka ya ce ba zai ƙara ba. Sai gashi ya yi kuma ya ci. So mutum zai iya ce zan yi kaza, ba sai Allah ya yi. Mutum zai ce ba zan yi kaza ba, sai Allah ya yarda ba zai yi ba, sai ya sa shi ba zai san ma sanda zai yi ba. So magana ne ya yi wanda kowa zai iya fito irin wannan magana. Maybe ka nema baka samu ba kuma kana ga ka girma. Yanzu ƙannenka su suke yi. Ba mamaki kuma 'ya'yanka za su zo su dinga yi. Sai ka ce to bari ni yanzu in riƙe girman ja baya mu dinga taimaka musu, ba zan yi ba. Amma idan Allah ya ce za ka yi, ka iya, ka iya.
Kana da ra'ayin cewa bayan mai girma gwamnan jihar Yobe ya kammala shekarunsa 8 akan mulki, a miƙa takara zuwa wani yanki da ba su taɓa yi ko kuma yankin da suka daɗe ba su yi ba?
Well, ni a tunanina wani maganan kama kama ɓangaren can ya yi, ɓangaren can bai ba, duk bai kamata ya taso ba. In muna son kanmu kenan da adalci. Kullum a duba wa zai iya. Yau misali Yoben gaba ɗaya sai muka duba sai muka ga ɗan Mai Mala ne zai iya, kuma mun hakikance zai iya, zai fidda mu, ya kawo shi yayi, sai mu zaɓe shi, ko ɗan shi ne, mu samu ci gaba.
Ko ɗansa ne eh.
Mun kuma wani waje ne da ba su taɓa yi ba, sai aka ce akwai wani gwaninsu, wani ba gwaninsu ba, gwani wa jiha, sai ya fito. Amma idan mutum shi tunaninsa shine daga nan wajen na fito, kuma tunda na fito daga nan wajen dole a bani, don nan wajen ba su taɓa yi ba. Ton ɗinmu ne, kamar yadda yanzu muke gani, a ce lokaci na ne don haka ku bani. To in ka bashi lokacin shi ne, sai abin da ya ga dama ya yi. Amma ina magana da kai ɗazu, 'yan arewa mu dinga yin karatun ta natsu. Duk wanda zai takara mu fito mu duba wane ne shi, me ya yi a baya, me alheri ne, me yasa ya fara alheri, da yana alheri ko sai da ya zo zai nema ya fara alheri, mutumin kirki ne, ya alakan shi da mutane, ya mu'amalan shi da mutane, duk inda ya je ya gina wajen, inda ya je ya bar ta fiye da yadda ya same ta, ko san da ya bar ta ta rushe fiye da yadda ya same ta, sai mu zaɓe shi. Amma idan za mu ce a'a wannan kabila na ne kuma dole kabila na yayi, to ɗaya kabilan shi fa, kuma sai kabilan naka ya zo ya ma kai baka amfana ba. But in mutum na da hankali ba abun aljanna a ciki, ba addini ba ne. So don haka kowane ne in shi zai sa ƙasan ku ta ci gaba ya zo. Idan yau ɗan kudu ne zai sa Najeriya ta ci gaba, ko mun hakikance eh, to wallahi ya zo sau 10 don Najeriya ta ci. Amerika shekaru nawa suka yi 'yan arewan Amerika ne ke ta shugabanci, sai da Jimmy Carter ya zo, shine na farko daga South, kudancin Amerika. So mutane su fara su dinga tunanin wa zai iya, ba wane ne lokacin shi ya zo yi ba. Ka gane? Akwai bambanci da ni ne lokaci na ya kamata ni ma in yi, da kuma a'a zai iya. Akwai bambanci. So kullum mu dinga neman wa zai iya.
Idan ka kalli ko kuma ka bibiyi rubuce-rubuce da kai a baya, misali akwai guda ɗaya ko biyu ko uku da za ka iya tuna su ne suka fi kwantawa a zuciyarka saboda wani dalili da ya faru?
Eh to, kusan duk rubuce-rubuce da nake yi daga zuciya suke fitowa kan ci gaban ƙasa. Ɗaya ne wanda zan ce ya taɓa ni, kuma mai yiwuwa ko don daga birnin zuciya na ne, ban taɓa rubutun da ya karantu kamar shi ba. Because na fara rubuta shi ina kuka har na gama lokacin da matana ta rasu. Wajen ƙarfe 1 na dare suka kiran daga asibiti, na je suka ce ta rasu, na tsaya na yi, na dawo sai na zauna bakin gado. A Facebook ne ma na fara yi ina kuka cikin hawaye, na yi rubutu na sa. To nake ga ban taɓa rubutun da don mutum sun fi 10,000 da suka karanta wannan na Facebook. Eh, wayanda suka yi sharing sun fi 300. A nan wasu jaridu ma suka ɗauka suka buga. Wasu ban san su, wasu na san su. Wani da ya rubuta kan matarsa da ta rasu. To wannan rubutun ne na zo na ɗan kwaskware ni ma na buga. To shi ne kawai zan ce mai.
Amma akwai rubutun da ya taɓa saka cikin matsala haka bayan kai ko barazana daga wasu?
Akwai wani ma da ya min wannan tambayan. Wata mata na wai suna matsa, na ce ba wanda ya taɓa matsa ni. Abu ɗaya ne dai mai yiwuwa lokacin da aka kama Tukur Mamu kan yana karɓan kuɗi daga gun 'yan uwan wanda aka kama mutanensu ya ba wa bandits don a saki mutanensu. Sai Sai aka kama shi. Ko yana
taimakawa 'yan
'yan bindiga, yana azurta su. Shi ne na yi rubutu. Na ce Abdulsalam Abubakar da Ɗangiwa Umar su ma sun yi. Kuma haka ne. An kama 'yan Islamiyya, suka bi suka tattara kuɗi. So wani ya kira, ya za ka ce akwai bambanci? Na ce bambanci me? Don wani Abdulsalam, wannan Ɗangiwa? Na ce abun shi ne ka karɓi kuɗi daga gun A, ka ba wa C, C ya sako B. Haka Tukur ya yi. Su ma sun karɓi kuɗi daga gun mutane A, sun ba bandit C, C sun sako B, me bambanci? Amma su ba za a kama su. Wannan shi ne Ɗangiwa Umar ɗin ya bugo min. Ai kaza, ai me, na ce ni dai ga abin da na gani ba, ga logic ɗina. A wani sirikin shi ma, shi ma ya bugo min. Na ce shi ne logic ɗina. Ai shi Tukur nashi yana karɓan kuɗin yana sa a jihun shi. Na ce ni ban san wannan ba. Abin da na sani ya karɓa daga nan ya ba wannan, an sako wannan. Kuma haka kuka kun karɓa daga nan kun ba wannan an sako wannan, to me? So amma ba ka ba wani matsala na samu akan rubutu. Sai dai kuma Bukar, Allah ya ji kan rai, wani mun taɓa wani abu haka da shi. Da muna House Assembly ne ma. Lokacin ma bani da jaridan kaina. So ina da wata paper ne ina musu report. So abubuwan da suke ɓarna a jiha dai nake yi. So a House ya zo ya gani yana, da ya gani ya yi ɗaga sanda yana nuna ni yana ihu yana ran shi a ɓace sai da aka ja shi. To nake ga mutanen jikinsa sai suka yi magana da mai jarida. So na aika labari ma ba a buga. So sai na ce to bari in bar shi kawai in koma wata jarida. Sai na ce to amma ai kowane jarida na koma za su iya samun mai jaridan su yi mishi haka.
Sosai.
Na ce bari in buɗe nawa kawai. To daga nan ne na buɗe nawa. So sai na fara. So kaga sai zama alheri.
Alheri sosai.
Kamar lokacin da akwai lokaci gidan rediyon Yobe YBC, Yobe Broadcasting Corporation, ana neman ma'aikata. Ina Damaturu, ina Potiskum lokaci, Yobe Damaturu. Reporter ya ce to bari in yi nima in shiga aikin gwamnati. Mu wajen 52 muka je muka yi interview. Kuma wanda suka ga result ɗin, ni na zo na ɗaya. Kuma an buga appointment letter an bani. Wani Alhamis ko Juma'a akwai wani aboki kani kani, chairman na 'yan jarida Ahmed Bedu, sai ya bugo min ya ce, "Malam, ka zo maza maza ka karɓi letter ka. Akwai abin da ke faruwa." Na ce ni sai Monday zan zo. Da na koma Monday, ashe shi ya ga kuma kabilanci ne na Yobe aka haɗa. So da na koma Monday sai aka ɗauko letter aka ba. Wai letter da aka bani wancan appointment da aka bani wai error ne. Wannan ya sa mana ya wai error suka hana ni appointment. So har daga baya Bukar Abba ma yake gaya mishi. Ya ce in YBC kake so yanzu ma sai in rubuta su ɗauke ka, na ce ba na so. Da yanzu na ta kokuwan zama director ne. Sa da ma na yi retire. Don shekaru na ya wuce. So sai zama alheri.
Misali bayan shi wannan kamfanin naka na jarida, akwai wasu abubuwa da kake gudanarwa?
Eh, akwai makaranta da muka buɗe a Potiskum, nursery ne, primary school a yanzu dai, amma zai iya kai har ga secondary school. Already yanzu yara ma sun fara zuwa ana koyar da su. Shi sai muka sa sunan mahaifiyana da ta rasu, ta rasu bana. To kuma wannan makarantar mun yi alwashin cewa duk wanda ya gama primary school ɗin dole zai fita yana da sana'a. So a yanzu haka wani video da aka turo an je ana koya musu rini. 'Yan nursery da primary.
Nursery da primary.
Kuma akwai teloli da muka yi registering, 'ya'yan jarida da suka rasu. Aka koya musu aikin tela a nan Potiskum. So za su zo suna koyar da su tela. So kan ka gama makarantar za ka yi tela, za ka yi kafinta. Kuma akwai kwamfuta mun saya ana yi musu. So muna son ka gama primary school za ka yi tsayuwa da ƙafafunka. Ko baka ci gaba ba. Ko ba sai ka nemi aiki a gun kowa ba. Insha Allah.
Amma kuma tsarin ba shi da wahala na samun admission yaro shiga
Babu, babu. Sannan kuma akwai marayu da kowane aji muka ce anguwa mai maraya a sa. Kowane aji akwai maraya ɗaya. Shi wannan scholarship kyauta ne. Sai kuma asibiti da shi ma muka buɗe na kula da sankara, ciwon kansa.
Na mahaifa, don shi ne ya kashe matar na, shi ma kuma sai aka sa sunanta. So shi ma na nan a Potiskum ɗin, an gama ginin da kwanan nan za a buɗe shi insha Allah.
Masu galo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da Dr. Hassan Gimba, mamallakin jaridar Neptune Prime, haka zalika tsohon edita a jaridar Leadership. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sai kuma Alamin Safiyar Muhammad Suleiman Yau ke cewa muna gode sosai, Dakta.
Mun.